Ban taɓa karanta tafsirin wata aya a Alƙur'ani ta shiga jikina kamar tafsirin Ayatul Kursiyu ba. Kuma ko a cikin karatun da na yi tun daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshensa, duk inda na yi tafsirinsa ya fita fili, to babu ayar da ta zama bakan damiya ne a wurina kamar Ayatul Kursi. Saboda abin da yake ƙunshe a cikinta kawai ya gagari ɗan adam kwatantawa, sai dai ya miƙa wuya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tun daga farko kawai Allah yayi bayanin kansa ta hanyar ithbati, ya ce shine Allah, ba wanda zai gaya maka Allah kamar Allah. La ilaha illa huwa, shine wanda babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Alhayyu shine mai rayuwa ta tabbas ta gaskiya. Duk wani mai rayuwa in ba shi ba, rayuwarsa ba ta tabbas ba ce. Yau yana cikin rayuwar, ana iya cewa baya nan, kuma wallahi baya nan in an ce baya nan. Kuma yau da yake cikin rayuwar, jiya baya nan, kuma za a zo ranar da baya nan. Allah kaɗai shine alhayyu. Kowa za a ce hayyun ne, amma kuma mayyit ne. Allah shine kaɗai alhayyu, shi kaɗai ne mai rayuwa, rayuwa ta tabbas. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, shine mai rayuwar da babu mutuwa a cikin rayuwar. Kuma ya ce alqayyum shine tsayayye, alqa'imu bi nafsihi, almuqimu li ghairihi, walladhi la yaqumu ghayruhu illa bihi. Shine tsayayyen da ya tsaya da kansa, kuma babu wata halitta da ta tsaya sai da Allah ya tsaye da ita, kuma ya ga dama ya tunkuɗe ta ta koma ta faɗi. Shi kaɗai ne ya tsaya ga kansa, shi kaɗai shine alhayyu alqayyum. Ya gama tabbatarwa sai kuma ya kore, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dama wannan shine asali akan tauhidul asma'i was sifat, ka tabbatar da kamala, ka kore tawaya. Idan ka fahimci wannan, shikenan, duk abin da yake kamala ce da isa da ƙasaita sai ka tabbatar wa Allah. Wannan shine ithbat daga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga duk tabbatar wa Allah ne. To sai kuma ka kore masa kowace irin tawaya, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shine wanda gyangyaɗi baya kama shi ballantana bacci. Saboda duk wani mai rai da ka sani, inda yana da rai to yana gajiya kuma yana buƙatar ya huta. Sai Ubangiji ne kadai wanda bai gaji ba a da da yayi wa ma masana yayi wa ma yanzu ma baya gajiya, yana aikin dare da rana kuma gajiya ba ta kama shi. Kulla yaumin huwa fi sha'ni. Kuma kula da duniya da abin da ke cikinta, wala yaquduhu hifzuhuma, ba wani babban aiki ba ne a wurinsa, ballantana ka ce kai Allah yana aiki. Allah yana aiki idan sunan abun aiki, amma ba aiki irin naka aikin wahala ba. Saboda inda mai aikin wahala ne da yana buƙatar ya huta ko ya gyangyaɗi, amma Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.